ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan marici na Lahadi, 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1443 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da yake daidai da 10 ga watan 4 miladiya ta 2022, a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 47 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 48. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Har yanzu idan ba a manta ba, muna cikin ayoyin da suke magana game da Annabi Isa alaihi salam, da kuma bayan ajiya mun je da Allah subhanahu wata'ala ya yi albishir ga mahaifiyar Annabi Isa na samun Annabi Isan, da kuma abin da ya biyo baya na yadda ta ja ganin cewa ta yaya za a yi ta samu ɗa ba tare da wata mu'amala ta aure ta taɓa shiga tsakaninta da wani namiji ba. Allah ta'ala ya gaya mata cewa haka Allah yake halitta abin da ya so. Duk sanda ya hukunta wani al'amari kawai ya so abin ya gudana, Allah ta'ala yana ce ma abin zamo ne kawai, sai abin ya zamo. To Allah ta'ala sai ya shiga ba mu labarin abubuwa, dangin abubuwan da ya tanadar wa shi ko ya tattala wa shi Annabi Isan.
Ta tambaya nan area kuma da na tambaye famsec na abu na mai education ce ba zai hana wani karatu ba, ana iya yi.
Ok, to yanzu ka kan mure yake Kan mure yake.
Na? A'a.
To Allah ta'ala sai yake lissafa tanadi da Allah ta'ala ya wa Annabi Isa na wasu ƙarin daraja da ilimi da sauran ayoyi da Allah ta'ala ya bashi, wanda za su zama sababi na ko kuma za su taimaka wajen mutane su yadda su gaskata shi cikin abin da zai zo da su. Allah ta'ala yake cewa yu'allimuhul kitaba, kuma Allah zai sanar da shi littafi, wal hikmata, zai kuma sanar da shi hikima, wat Taurata wal injil, kuma zai sanar da shi at-taura, zai kuma sanar da shi injila, wa rasulan ila bani Isra'il, kuma manzo ne zai zo a halin kasancewarsa manzo da Allah ya aiko zuwa ga bani Isra'ila, In ya zo zai ce masu anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lallai ni Allah ya aiko ni na zo da ayoyi daga wurin Ubangijinku. Anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr, cewa lallai ni zan halitta muku daga ƙasa kamar sifa ta tsuntsu, in sassaka sifa ta tsuntsu, fa anfukhu fihi, sai in yi busa a cikin shi, fa yakunu tayran bi idnillah, sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. Wa ubri'u al-akmaha, kuma ina warkar da makaho wanda aka haife shi da makanta, wal abrasa, ina kuma warkar da mai cuta ta albaras, wa uhil mauta, kuma ina rayar da matacce bi idnillah, duka wannan da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, kuma ina zan dinga baku labarin abin da kuka ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da kuma abin da kuka tattala a cikin gidajenku. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin, lallai a cikin wannan akwai aya gare ku da za ta sa ku imani in dai kun kasance masu neman shiriya ne, masu imani ne ku. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, kuma zan zo na zo ko kuma zai zo ko shi Annabi Isa zai ga masu cewa na zo ina mai gaskata abin da ya gabace ni na daga at-taura, wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuma dai in harumta muku wani sashen abin da in halitta muku wani sashen abin da aka harumta muku. Wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga Ubangijinku, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mini biyayya. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, lalle Allah shine Ubangiji na kuma Ubangijinku, ku bauta mishi. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici. Allah ta'ala yake gaya wa ita Maryam alaiha salam dangin abubuwan da ya ba wa Annabi Isa na ayoyi waɗanda suke tabbatar da gaskiyar manzancinsa yayin da zai zo ga Bani Isra'ila a matsayin annabi. In ya bayyana su gare su, za su tabbatar da cewa manzo ne Allah ta'ala ya aiko masu. Na fa Allah yake cewa Allah zai sanar da shi alkitab. Alkitab, wasu malamai suka ce nan ismul jins ne, ma'ana Allah zai sanar da shi nau'in littattafai daban-daban. A ƙarshe da ya faɗi wa Taurata wal Injil, sai ya zama kamar badal ne, an faɗi littattafan, ashe littattafan da ake nufi Allah zai sanar da shi su, shi ne zai sanar da shi a Taura wacce ta zo kafin shi, da kuma sanar da shi Injila wacce shi za a saukan mawa da ita. Wasu malaman tafsirin sun ce alkitab a nan ma'ana Allah zai sanar da shi alkitaba, Allah zai sanar da shi rubutu, yadda ake rubutu da kuma karantawa, sannan kuma zai sanar da shi a Taura da Injila. Sai ya zama alkitab a nan ilimin rubutun da karatun, sannan kuma can gaba yake maganar littattafan waɗanda Allah ta'ala zai sanar da shi. Sannan wal hikima, alhikima tana zuwa Alƙur'ani da ma'anar ilimi, tana zuwa da ma'anar hankali, tana zuwa da ma'anar fahimta, wanda dukkaninsu idan ka tattara su za ka iske da hankali da fahimta da hankali duka suna tattara cikin ma'anar ilimi, domin duk ilimi yana sama wa ɗan adam wannan. Ilimi yana sama wa ɗan adam hankali, yana sama masa fahimta, yana sama masa ƙwarewa wajen iya shirya magana da kuma yin magana wacce za ta amfanar. To Allah ta'ala zai sanar da shi hikima wacce shine hanya madaidaiciya wacce zai kira mutanen zuwa gare ta. Sannan Allah zai sanar da shi at-Taura, ya kuma sanar da shi Injila, wanda duka waɗannan littafai ne da ɗaya littafin da Allah zai bashi ne, ɗaya kuma littafin Annabi Musa shine littafin da ya gabace shi. Wa rasulan ila Bani Isra'il, Allah zai sanya shi ya zama manzo da zai aika shi zuwa ga Bani Isra'ila. Yayin da ya zo wurin Bani Isra'ila zai ce masu anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lallai ni hakika tabbas na zo muku da ayoyi daga wurin Ubangijinku, ayoyin da suke tabbatar da gaskiyar manzanci na cewa Allah ya aiko ni, wanda akwai abin lura cikin su, akwai abin tuntuntuni ga mai nema abin da zai tuntuntuni cikin su. Sannan ayoyin kuma a lokaci guda gagara kwaikwayo ne, ma'ana mu'jiza kenan wacce Allah ta'ala zai bashi, wacce zai gajiyar da mutane da ita, ya zama ba za su iya ƙaryata shi ta hanyar waɗannan ayoyin ba, in dai shari'a suke nema, sai dai wanda ba shari'a yake nema bai bijirewa abin da ya zo da shi. To za mu ga cewa tsarin ayoyi ko mu'jiza da Allah yake bawa annabawa, za mu iske ta galibi ayoyin sukan zo suna da alaƙa da halin da shi annabin zai samu mutanen ne, abinda yake tashi cikin al'ummar a lokacin da annabin ko manzon zai zo. Za mu iske ayar da Allah yake bashi takan zo ta zama daidai da abin da Allah ta'ala ya, ko ta zo dai ta bawa manzon daidai da Halin da al'umma take ciki, sai zama da ayar da zai zo da ita da halin da suke ciki abu ne da yake tafiya daidai abin da yake tashi a lokacin. To ta hanyar shi ne Allah yake gwada masu ayoyin daga wannan manzon nasu. Misali, nan mutanen Annabi Musa, za ka ga babban abin da ya fice a wurinsu a lokacin da Annabi Musa ya zo shine sihiri, sihiri da sauran siddabaru shine babban abin da ya fi shahara a cikin mutanen Annabi Musa. Wannan yasa lokacin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Musa, sai ya ba shi ayoyin da suka so su yi kama da irin na masu sihirin, amma kuma ba sihirin ba ne ba, domin su kansu masu sihirin da suka gansu sun gane cewa wannan ba sihiri ba ne ba. Shi sa sadda ya zo wajen Fir'auna ya gaya masa ga saƙon Allah, Fir'auna ya nemi aya. Da ya zo da ayar, ya fito hannunsa ya ga yana haske kamar fitila, ya jefar da sandar shi ta kuma macijiya. Fir'auna daga nan sai ya gaya masa cewa wannan sihiri ne ka zo da shi, da haka ka shirya, yaushe kake so a zo, za mu kira masu sihiri su zo su kara da kai, su tabbatar wa mutane cewa kai ma mai sihiri ne kamar su. A sadda aka taru, Fir'auna kai nai sai da ya gaya masu cewa waɗannan mutanen, Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna, masu sihiri ne. In hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Shi waɗannan mutanen biyu masu sihiri ne guda biyu, masihirta ne guda biyu, suke so su fitar da ku daga cikin garuruwan. So kaga tsammanin Fir'auna abin da Annabi Musa ya zo da shi sihiri ne, saboda a lokacin shine abin da yake tashi a garin Masar. Amma lokacin da masu sihirin suka zo suka jefa kayan sihirinsu, da Annabi Musa ya jefar da sandar shi ta haɗiye abubuwan da suka jefar, ai kaga da kansu suka faɗi suka sujada, suka tabbatar da wannan abin da Annabi Musa yake ba sihiri ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da Allah ta'ala ya aiko shi, ya aiko shi a cikin al'ummar Larabawa wanda suke takama da harshen Larabci, suke tutiya da ƙwarewa wajen sarrafa harshen Larabcin. Da Allah ya aiko shi, sai zama aya mafi girma wacce Allah ya ba shi ne Alƙur'ani mai girma. Shi kuma Alƙur'ani balaraben littafi ne, sai ya zo da larabcin da ya gagari larabcin Larabawan, ya ƙalubalance su matan da kuna tutiyar cewa ku Larabawa ne kuma kun ƙware kun iya larabci, to kuma ku yi irin wannan littafin, ku zo da kwatankwacin saƙon da yake cikin wannan littafin idan gaskiya ne abin da kuke faɗi. Kaga shi ma ayar da Allah ya bashi mafi girma sai ta zama daidai da abin da mutanen lokacin suke takama da shi. Annabi Isa ya zo cikin mutanen da harkar ɗibbu, harkar magani, likitanci take tashe a cikinsu. Mutane ne wanda suke takama, suke alfahari da sanin harkar magani, sanin ciwo da kuma warkar da marar lafiya. Wannan yasa za mu ga ayoyin da Allah ya bashi sai suka yi kama da abin da su mutanen suke takama da shi, amma kuma abin ya wuce abin da suka iya, ya wuce abin da suka iya, domin ya yi abin da su masu tutiyar sanin maganin ba su iya yin shi, kamar yadda za mu ji cikin ayoyin da ya lissafa. Na farko ya ce zan halitta muku kamar siffar tsuntsu daga yambu, daga ƙasa, in yi busa cikin shi sai ya tashi ya zama tsuntsu da izinin Allah. Ma'ana zai samu ƙasa ɗanya ko ya kwaɓa ƙasa, in ya kwaɓa ƙasa sai ya sassaƙa tsuntsu da ita, sura tsuntsu zai sassaƙa da ita. Idan ya sassaya ƙera tsuntsun na ƙasa sai ya busa, da ya busa sai ya tashi ya rayu ya zama tsuntsu da izinin Allah. Ya ga gana an wuce maganar likita kuma, tunda likita yana ba mara lafiya in bai lafiya magani ya warke ne, amma bai haɗa ƙasa ya busa mata rai ta tashi. Da haka da ya ɗauki ƙasa ya mulmula ta ya tsuntsu, ya yi tsuntsu na ƙasa, da ya busa wannan tsuntsun, tsuntsun zai tashi sama kuma ya rayu ya zama tsuntsu, shi kenan da izinin Allah yake haka. Kaga kenan ka iya cewa wannan ayar da Allah ya ba wa Annabi Isa, ya ba shi aya ta busa rai ga abin da ba mai rai ba, ko yin busa ga abin da ba mai rai ba, busar da take kama da busa rai, sai ya yi rai ya tashi ya ci gaba da rayuwa. Dalilin wannan busa iskan da zai yi, busar da zai yi jikin wannan tsuntsun. Wannan ita ce aya ta farko. Aya ta biyu ya ce wa ubri'ul akmaha, kuma ina warkar da al'akmaha. Al'akmaha shine makaho wanda tun da ya zo duniya dama a makaho ya zo.
Shi bai zo duniya da gani ba, ko da ya zo nan duniya baya gani. Da wasu malaman tafsiri suna cewa al'akma shine wanda yake gani da rana amma baya gani da daddare, shi ake cewa al'akma, haka suka ce. Amma idan muka lura, wasu kuma aka san haka ma suka faɗi, suka ce wanda baya gani da rana sai da daddare ke gani, shi kuma shine al'akma. So amma zance mafi inganci da malamai suke rinjayarwa, al'akma shine makahon da tunda aka haife shi ya zo duniya dama makaho ya zo duniya baya gani. Irin wannan yaron da aka haifa tun da ya zo duniya yana makaho, da wahala shi dama ba ciwo ba ne, tunda dama bai zo da ganin ba, bale a ce ya zo da ganin daga baya wani abu ya samu ganin ya tafi, don haka a yi magani ganin zai iya dawowa. Shi tun da ya zo duniya dama baya gani. So irin wannan zaka ga likitoci ba sa warkar da shi, ba su da maganin da za su ba shi ya warke, tun da dama shi bai ma zo da ganin ba. Ga idan shi buɗe amma baya gani, ba wai idan ke daɗa ba, a'a, ga idan buɗe gani ke baya yi. Inda idan ya zo liƙe, kaga ai ana iya yin aiki sai a buɗe idan, idan ya buɗe ya gani. A shi idan buɗe yake amma baya gani da idan, shine al'akma. To Annabi Isa in ya shafi idan al'akma sai ya buɗe da izinin Allah, sai ya zama yana gani. Wanda jiya da muka yi magana sunansa Almasih, dama cikin abin da malamai suka faɗi na ma'ana sunansa Almasih, akwai ya shafi wanda yake da lalura ta rashin lafiya sai ya warke. To idan ya shafi idan makahu wanda ya zo duniya da makanta, sai ya buɗe ya zama yana gani. Sannan wal abras, mai cuta ta albaras. Albaras irin cuta ta kuturta wacce bata kai ga yatsuna datsewa ba, wacce take sanya fata ta dinga dabbare dabbare, jiki ya kumbura, kaga fata tana alamomi haka, tana dabbare dabbare jikinta. Cuta ce wacce take da wahalar magani, hasali ma a mafi yawan lokaci cewa ake bata da magani. Za ga ko a nan za ga likitoci na fata idan cutar kuturta ta kama mutum suna cewa ba a warkewa. To amma shi Annabi Isa yana warkar da mai wannan cutar ya koma lafiya launin fatar jikinsa ya koma daidai kamar na kowa, da ya shafe shi ya mishi addu'a sai ya warke. Wanda ba su lokaci ba su magani a zamanin wannan zamanin na Annabi Isa ba su da maganin da suke bawa mai irin wannan cutar ya zama ya warke daga wannan lalurar ta same shi. Sannan ɗungurungum ya ce wa uhil mauta bi idnillah, ina rayar da matacci da izinin Allah. Idan ya zo kabarin matacce sai ya kira shi ya ce na tashi da izinin Allah, sai a ga ya tashi. Kaga shi na an wuce maganar likita, ba maganar likita bace, ba maganar magani bace nan wurin, an gagare likita. Da wannan ayar da aya ta farko ta busa ba tsuntsu ya tashi ya rayu, kusan abu guda ne. Lantana yanzu zai dawo ya ci gaba da rayuwa. To da ya zo kabarin matacce ya ce tashi da izinin Allah, sai ya tashi. Wasu malaman tafsiri na cewa da wannan ayar ta rayar da matacci Annabi Isa alaihi salam ya tayar da Uzairu, wanda Yahudawa suka riƙe suna bauta mai suna cewa dan Allah ne. Bayan ya mutu ya zo ya kabarin shi ya sake raya shi ya tada shi, ya yi rayuwa mai tsawo har ma aka ɗauki Annabi Isa ya bashi nan. Amma dai wannan yana cikin abin da ake faɗi ne alama bai hadithu an bani Isra'ila wala haraj, cewa ya tada Uzairu. Amma dai Alqur'ani ya tabbatar da cewa Annabi Isa yana rayar da matacci da izinin Allah. Mutum ya mutu sai ya zo ya tada shi, ya kira shi ya ce tashi da izinin Allah, kuma sai ya tashi. Sannan wa nabiyukum bima ta'kuluna, shi zan ba ku labarin abin da kuka ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da kuma abin da kuka tattala kuka aje a gidan da da ka hito. Annabi Isa ya haɗu da kai bisa hanya, cewa ne sai da za ka yi sahur hura ka sha, bayan ka sha hura ka ci tuwo ma, sannan ka sha ruwa, ka ga mata kuluna kenan. Kamar yanzu inda da dare kake cewa ne da aka sha ruwa, ka sha ruwan sanyi, ka sha kankana, ka sha kunun tsamiya ba, kana hitowa ya da kai sai baka labarin abin da ka ci.
Kaga ita wannan ai aya ce, tunda kila yanzu misali wanda shi kadai yake gida, shi ya buɗe baki, ba ya da mata, ai kaga shi kadai ya san abin da ya ci, sai Allah subhanahu wataala. Amma da ya fito ya gamu da Annabi Isa, Annabi Isa sai ya ce mashi, wane, ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza, ka ci kaza, sai ya gaya ma abin da ka ci. Sannan bugu da ƙari, abin bai tsaya nan ba, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abin da kuka tattala gidan ku kuka aje ma zai gaya maku, ya ce wane, sto ɗinka yanzu kana da buhun shinkafa guda, da rabin taliya katan guda, da buhun gishiri guda ɗaya, da garin tuwo ka aje cikin, ya sunan shi, sto ɗinka. Sai ya baka labarin abin da kake aje da shi gida na kayan abincinka. Kaga shi wannan inda abin mamakin yake, ko kai baka iya bada labarin abin da ke aje sto ɗinka wani lokaci. Iyaka za ka ce ka san ka aje abinci kaza, abinci kaza, amma baka iya faɗin quantity na abin da ke da kwai. Wani abun ma ka aje baka sanin akwai shi, wani kuma ya kare baka ma san ya kare ba. Kuna haɗuwa duka, Annabi Isa sai baka labarin wannan. Kaga yanzu waccan aya gaba ɗaya ga kowa da kowa, wannan kuma aya gare ka kai, tunda waccan tsuntsu ya tashi ya rayu, warkar da mai cutar makanta, warkar da mai albaras, raya mata ce, aka ga ta kowa da kowa aya ce wuri shi. Sannan wannan khasatan kai idan ka haɗu da shi kuma zai baka labarin abin da ya faru da kai. Kaga shi wannan kai kai kowa sanin gaskiya aka gaya ba ko ba gaskiya aka gaya maka ba. To duka waɗannan suna cikin ayoyin da Allah ya bawa Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ce inna fi dhalika la'ayatan lakum. Lallai a cikin wannan ayoyin da Allah ya bashi da zai zo muku da su akwai ayoyi gare ku, in kuntum mu'minin, in ku kasance masu imani ne, wanda za su sa ku ƙara yadda da Allah ko kuma gaskata shi Annabi Isa alaihi salam. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ya ce kuma ni mai gaskata abin da ya gabace ni ne na at-taura. Wani tsari da Allah ya aiko annabawa don ka gane ka tabbatar da cewa dama duka abin da suka zo da shi daga Allah ne. Babu wani annabin da ya taba zowa ya ƙaryata saƙon annabin da ya gabace shi baya. Duk annabin da ya zo, saƙon shi yana gasgata saƙon annabin da ya gabace shi ne, sannan ya ɗora da nashi. Da haka akwai tasalsul tsakanin saƙonnin annabawan. Wani baya ƙaryata saƙon wani annabi. Duka annabawan da Allah ya ko tun daga Annabi Adam alaihi salam, da shine annabi na farko da ya fara rayuwa bisa doron ƙasa, zuwa Annabi Nuhu wanda shine manzo na farko, duk wanda ya zo za ga sai ya gaskata abin da manzon da ya gabace shi ya zo da shi. Ba zai ƙaryata shi ba, ba zai dissociating kanshi daga abin da manzon da ya gabace shi ya zo da shi ba. Zai ba gaskata shi kuma ya tabbatar da cewa abin da manzon da ya zo da shi gaskiya ne daga Allah, sannan shi kuma ga abin da Allah ya aiko shi da shi. Wannan shine tsarin da annabawa Allah yake aiko su kai, wanda wannan shi yana cikin abin da yake ƙara tabbatar maka da cewa dukkaninsu sakonsu daga tushe ɗaya ya fito. Domin nan da ba daga tushe ɗaya ya fito ba, sai ka samu wani na ƙaryata wani, ko da bai san ya ƙaryata wani ba, sai ya faɗi abin da bai san cewa wanda ya gabace shi ya faɗa akasin wannan ba. In kana so ka fahimci wannan abu ne fili yake, ka dibi constitution na Najeriya misali. Sau nawa za a yi doka wannan ta ci karo da wannan? Saboda wanda ke yin ɗan adam ne, sai a ce sakin layi na kaza ya ci karo da sakin layi na kaza, dama duk sakin layi ne. Sai a ce nan ya ce kaza amma ya saba wa abin da wancan ya ce. Yanzu dole akwai buƙatar ko a ce babbar kotun koli ta Najeriya ta fassara. In ta fassara ta tabbatar da sun ci karo, kuma dole doka ɗaya ta warware ɗaya. Kaga saboda mi? Saboda aikin ɗan adam. To da yake su saƙon annabawa daga Allah yake, ba za ka taɓa samun cin karo da juna tsakaninsu. A ce wannan ya zo da wani abin da wani annabin ya zo bayan shekar ya tashi, babu wannan. Domin idan da zai zama wani annabin zai zo ya karyata abin da annabin da ya gabaci shi bayan ya zo da shi, to da duka sakonnin annabawa rugujewa za su. Me yasa za su ruguje? Shine shi wanda ya gabata baya cewa ya daga wurin Allah ya zo da saƙon, shi ma wannan da ya zo yanzu ya ce daga wurin Allah ya zo da shi. In daga wurin Allah ya ya saƙon Allah zai karyata saƙon Allah kuma? So shi sanya za ka ga tsarin saƙonninsu siriyar yake tafiya, jere yake, kuma wannan bai karyata wancan, dukkaninsu abu guda ne.
Shi yasa zaka ga daidai da Alƙur'ani mai girma, daga bangon shi na dama zuwa bangon shi na hagu, Attaura da Allah ya bawa Annabi Musa, daga bangonta na dama zuwa na ƙarshe, wanda ba abin da ba a jirkita ciki ba. Haka Injila, haka Zabura da Allah ya bawa Annabi Dawud da sauran littattafai, Suhufi Ibrahim da sauransu. Dukkan su ba za ka taɓa ganin littafin da daga farkon shi zuwa ƙarshen shi wani wuri ya ci karo da wani ba, saboda bi dukkaninsu daga wurin Allah suke. Allah ta'ala da yana magana Alqur'ani cewa walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da daga wurin wani Allah ya zo, da sun samu saɓani mai yawa a ciki, da sai na ka samu an ce i, ka samu nan a ce a'a. Amma ki da yake daga wajen Allah yake, shi yasa ba za ka taɓa samun wani ɓangare na littafin ya ci karo da wani ɓangaren ba, wani ɓangare na littafin ya ƙaryata wani ɓangaren ba. Kai ba Alƙur'ani ba, ko sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka samu ta ci karo da wata ba. Ba ka samu hadisin manzan Allah da inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a lokaci guda ya ci karo da ɗan uwa ya zama wannan ya ce i, wannan ya ce a'a. In har ka samu nan an ce i, nan an ce a'a, to akwai tsarin da ka fahimta ba, kila da farko aka ce i, daga baya aka ce a'a. Amma bai yiwa a ce i da a'a suna nan tare ana aiki da su, babu. Ibn Khuzaimah rahimahullah yana cewa laisa thamma hadithani muta'aridan, ke ba za ka taba samun hadisai biyu na manzala da suka ci karo da juna ba, a ce wannan ya ce i, wannan ya ce a, kuma duk ga sun inganta daga manzo Allah, kuma duka za a aiki da su. A ce wannan ya ce ai gabas, wannan ya ce ai yamma, lokaci ɗaya baka samu. Ya ce faman wajadahuma falyatini li u'allifa bainahuma. Ya ce wanda duk ya samu hadisai sun yi karo, to zo in hada mai su su daidai, shi ya hada su karo, su ba su yi karo ba. To haka ba sakonnin annabawa yake. Alqur'ani mai girma da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, ai da ya zo ta littafan da suka gabata, ta littafan da suka gabace shi ba. Shi yasa Allah yake cewa lamma ja'ahum kitabun min indillahi ce musaddiqun lima ma'ahum. Kaga kitabun min indillah shine alqur'ani. Allah ce amma alqur'anin ko musaddiqun lima ma'ahum, mai gaskata abin da ke tattare da su ne na sauran littafan annabawan da suka gabata baya. Alqur'ani da ya zo bai karyata Taura ba, bai karyata Injila ba, bai karyata Zabura ba. Shi ya ma ba da labarin cewa ga wannan al'ummar cewa Allah ya ba wa Annabi Musa at-Taura, ya ba wa Annabi Isa Injila, ya ba wa Annabi Dawud da Zabura. Allah duk shi ya faɗi wannan ko a farkon wannan surar. Allah ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Sannan Allah ta'ala yana magana annabawa da ya jero annabawa da abin da Allah ya aiko su da su, sai ya ce wa ataina Dawuda zabura, mun bawa Annabi Dawuda zabura. Kaga shi alqur'anin ma shi ya labarta mana cewa an bawa waɗannan annabawa littafan nasu. Kuma sannan ya ɗauki al'ummar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wacce aka saukar da shi alqur'anin gare ta, ya tabbatar da cewa cikar imanin al'ummar shine gasgata littafan da suka gabaci wannan littafin namu alqur'ani mai girma. Ya ce amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih mu'minun kullun. Shi za ya yake shi, su kuma an shafa dokokin, amma ya da kuma wajibi ne. Ina fata an fahimta. To haka nan ma Annabi Isa alaihi salam da ya zo, Allah ya ce zai zo musu musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, zai zo yana gaskata abin da ya gabata shi na at-taura, bai karyata at-taura ba, saboda Allah ya bashi Injila, ya zo da Injila kuma ya gaskata at-taura. Wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, kuma na zo dan in halatta muku wani sashen abin da aka haramta muku, mana wasu abubuwan da Allah ya haramta a cikin attaura. Allah ta'ala ya saukar da halaccinsu ga Annabi Isa cikin Injila da ya saukar mishi da ita.
Kaga wannan ya gwada cewa a dokokin annabawan da Allah yake aiko su da su sukan zo da shafa wasu daga cikin hukunce-hukunce, ba karyatawa ba. Can an harumta wani abu, daga baya sai annabin ya zo, sai Allah ya sassauci ga al'ummar da ya aiko wannan annabin gare ta, sai ya masu rangwame cikin wasu daga cikin dokokin da ya sanya masu can wurin, sai a rage masu, sai a rage ma al'umma ita. Da haka Annabi Isa alaihi salam da ya zo ya samu wannan rangwamen daga Allah subhanahu wata'ala ga al'ummarsa, ta yadda Allah ya halitta masa shi da al'ummarsa wasu daga cikin dokokin da ya sanya masu cikin Injila, wanda su Bani Isra'ila da Annabi Musa ya rayu tare da su an haramta masu wasu abubuwan, amma a lokacin Annabi Isa Allah ta'ala sai ya halitta masu a wannan abubuwan da aka haramta. Kaga kenan wannan ya gwada littattafan wasu na shafe hukuncin wasu, kamar yadda Injila ma ta shafe shari'ar annabi, wasu daga cikin dokokin da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa a Suratul Zukhruf dama cikin abin da Allah ta'ala ya faɗa game da Annabi Isa ya ce wal ubayyana lakum ba'd alladhi, ko wal ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi. Yace na zo dan in bayyana maku wani sashen abin da kuke saɓani cikin shi, sai in warware maku bayani filla filla game da halaccinsa ko kuma rashin halaccinsa. Sannan ya ce waje tukun bi ayatin min rabbikum, na zo maku da ayoyi da hujjoji da dalilai bayyananne na yankan shakku daga Ubangijinku, waɗanda suke tabbatar da gaskiyar manzanci na cewa Allah ya aiko ni. Fattaqullaha wa ati'un, haka ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya gare ni ta hanyar gaskata ni cikin abin da na zo da shi. Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijin ku kuma, fa'buduhu, da ku bauta masa, ku kaɗaita shi da bauta. Hadha siratun mustaqim, wannan bauta wa Allah shi kadai shine tafarki daidaitacce miƙaƙe, wanda idan kun bi shi zai kai ku ga tudun mun tsira. Wannan shine ƙarshen abin da Allah yake ba da labarin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Yanzu sai mataki na gaba, bayanin ayoyin da Annabi Isa zo da su ga mutanen kenan. Sai bayanin shin sun yi aiki da abin da Annabi Isa ya zo da shi ko ba su gaskata ba, shine abin da ayoyi na gaba suke magana a kai. Na'am.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ta'ala ce falamma hassa Isa minhum al-kufra, yayin da Annabi Isa ya ji alama ta kafirci daga waɗannan mutanen nashi, alamar ƙin imani, ya ji cewa suna nan sun doge akan abin da suke kai, ba za su yi imani da abin da ya zo da shi ba. Qala, sai ce man ansari ila Allah, wa zai taimake ni wajen isar da saƙon Allah ta'ala wanda Allah ya aiko in kira mutane zuwa gare shi? Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon addinin Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad bi anna muslimuna, ka shaida lallai mu musulmi ne, masu miƙa wuya ne ga Allah, mun yarda da abin da ka zo da shi. Rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar, wattaba'na rasula, kuma mun bi wannan manzo da ka aiko, faktubna ma shahidin, ka rubuta mu tare da masu shaida. Allah ta'ala yake gaya mamu abin da Annabi Isa ya gamu da shi bayan isar da saƙon Allah da ya ga al'ummarsa. Allah ya ce yayin da Annabi Isa ya ga alamun, ya ji cewa waɗannan mutanen ba za su yi imani da shi ba, ba za su karɓi abin da ya zo da shi ba, ba za su gaskata cikin saƙon da ya zo musu daga Allah ba, sun kwambace su doge su ci gaba da rayuwa akan turba ta fata da suke rayuwa a kai. To kaga kenan yanzu dole ya nemi hanyar da zai bi ya samu masu taimaka mai wajen ci gaba da wannan aikin da Allah ya aiko shi da shi, domin mutanen da ya kamata su taimaka mai din ba su karɓi saƙon ba ne su taimaka mashi.
Wanda wannan yake sawa dole idan aka irin wannan matakin, dole su waiga su nemi agaji daga waɗanda za su iya taimaka masu har su samu su isar da saƙon Allah. Duk sadda annabi da Allah ya aiko ya zama shi kaɗai a cikin aikin da Allah ya aiko shi da shi, al'ummar da ya zo gare ta ba ta yarda da shi ta gaskata shi cikin abin da ya zo da shi ba, to dole yana buƙatar ya nemi waɗanda za su kama mashi, su agaza mashi, su ƙarfafa masa gwiwa wajen ci gaba da wancan aikin, domin al'adar duk wanda yake ƙin gaskiya, ƙi gaskiya bayan ta zo mashi, kuma zai yi ƙoƙarin ba zai ƙyale gaskiya ta zauna lafiya ba. Duk wanda gaskiya ta zo mashi ya ƙi karɓar ta ya aiki da ita bayan ya tabbatar da gaskiya ce, to ba wai zai ƙi binta ba ne ya shiru, a'a, kuma sai ya bi yadda zai yaƙe ta. Saboda me? Saboda yana ganin idan ya ƙyale gaskiyar ta ci gaba da rayuwa, to shi yana da barazana, wata ran za ta yi ƙarfi ta kahu ta zo ta karya shi. To wannan yasa dole annabawa su nemi taimako, su nemi mataimaka wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Inda makiya da Allah ko mutanen da aka aika su sun ƙi yarda da su, kaga ba za su samu taimakon su ba. To bayan ba za su samu taimakon su ba, ko ba za su ba su zauna lafiya ba. Dole yanzu su nemi mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da Allah ta'ala ya aiko shi ya kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da mutanen Makka suka ƙi yarda da shi, suka ƙi karɓar abin da Allah ya aiko shi da shi, sai da ta kai a lokutan aikin hajji, sadda baƙi ke zowa daga garuruwa daban-daban, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa wajajen ayyukan ibadu na aikin hajji. A lokacin aikin hajji yana cewa: man rajulun yu'ini hatta uballigha kalama rabbi, wani mutum zan samu wanda zai taro ni gare shi ya taimake ni ya agaza mani har in isar da saƙon Ubangiji na? Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha kalama rabbi, domin Quraishawa sun hana ni in isar da saƙon Ubangiji na. Wa zai taimaka mani in isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko ni da shi? Wannan hadisi yana cikin Musnad da Muhammad, hadisin Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda. To shi ma na Annabi Isa da ya ga haka sai ya ce: man ansari ila Allah, wa zai taimaka mani wajen aikin da nake na kira zuwa ga Allah? A cikin mutane kenan yake shela, yake neman a samu wasu daga cikin al'umma wanda za su zo su dafa mashi, su ƙarfafa shi, su kama mashi wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Addinin Allah, za ka ga Allah yana da ikon ya aiko mala'iku su kama ma annabawa wajen isar da saƙo. Yana da ikon ya ba su mala'iku su ba su kariya har su idar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutanen da ake aiko annabawan zuwa gare su mutane ne, ba mala'iku ba ne ba. Kuma annabawan ba yanke ƙauna suke don sun ƙi ansa cewa ba za su ansan ba, ci gaba za su yi suna yi su ga ko a dace. Shi yasa idan Allah zai sama wa annabawan mataimaka, sai ya sama masu mataimaka daga cikin mutane. Daga cikin waɗannan mutanen sai ka ga duk inda ka samu wanda ya fi kowa faɗa da fito na fito da wannan annabin, to daga cikin tare da shi kuma sai an samu mai bin annabin. Sai tun daga nan Allah ke karya shi. Yana faɗa da annabin nan, dan uwan shi na can gefe guda kuma ya yarda da annabin. Yana yaƙi da annabin nan, can cikin masu annabin kariya akwai 'ya'yan shi. Da haka sai ya zama Allah ya karya gaban makiya annabawan, sai zama ba za su samu da suke buƙata su cimma ba. Umar Khattab, Allah ya kara masa yadda, kafin ya karɓi musulunci, don tsaurarawa da yake ga masu imani wanda suka musulunta da irin wahalar da suke sha wurin shi, kaga da Allah ta'ala ya so ya karya lagwam kiyayya shiga musulunci a wannan lokacin, sai ya sa ya uwar shi Fatima ta musulunta, mijinta ya musulunta. Don haka yana cikin barazana, ya fito zai je kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, ake ga da shi, kaga alwalai ta kare tun daga gida kenan. Ya koma ya je wurinta, Ya ɗaura mijin, ya buge su, ya wahalar da su. Ƙarshe kuma wannan ne sababin da Allah ta'ala ya kaddara musulunci shiga cikin zuciyarsa. Daga nan Allah ya kaddare shi da karɓar musulunci kuma. To za ka ga cikin mutane, za ka ga Abu Jahal ya yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Lahab ya yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Amr ibn al-As, Al-As ibn Wa'il kai ya yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Uqbah ibn Abi Mu'ayth ya yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su Abu Sufyan kafin su musulunta duk sun yi faɗa da manzon Allah, amma zaka ga daga tsatsan su kuma daga cikin dangin su Allah ya fiddawa Annabi sallallahu alaihi wasallama mataimaka wanda suka bashi kariya, suka taimaka masa, suka agaza mishi wajen isar da saƙon Allah. Shi yasa Allah yana da ikon ya aiko annabawa, wa ya aiko mala'iku, amma sai ya sama musu mataimaka daga cikin mutane. Sai ya zama waɗannan mataimakan da Allah ya sa musu daga cikin mutane kuma su ne mafiya daraja cikin mabiya annabawa, su ne mafiya darajar mabiya annabawa gaba ɗaya. Annabi Isa da wannan shelar ya ce wa zai taimaka mai? Allah ce qala al-hawariyun, sai hawariyawa suka ce. Al-hawariyun jam'i ne na al-hawari. Al-hawari shine an-nasir, mataimaki, shine ma'ana al-hawari. Ya tabbata cikin sahihaini a lokacin gazwatul Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da sahabbai akan yaƙi. Zubair ibn al-Awwam ya zabura, manzo Allah ya ƙara zaburar da su, Zubair ya fito. A karo na uku da Zubair ya ƙara tashi ya fito, sai manzo Allah ya ce inna likulli nabiyyin hawariyan wa hawariyi Zubair. Kowane annabi yana da hawariyawa, yana da hawari da Allah yake bashi, mataimaka da Allah yake bashi. Yace mataimaki na shine Zubair ibn al-Awwam. Shi yasa ake masa laƙabi da hawariyu rasulillah ko hawari rasulillah. Wannan laƙabin ya samo shi ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me yasa ake kiran hawariyawa da hawariyawa? Ita asalin kalmar da a Larabci tana nufin annasir, amma akwai malaman tafsiri wasu suka ce an kira mabiya Annabi Isa da hawariyawa saboda suna sanya fararen kaya, sai ya zama dalilin kiransu da hawari din kenan. Amma dai abin da ya tabbata da tare da wannan hadisin na Zubair ya tabbatar da mataimaka kenan. Wasu al'umma ne a cikin Bani Isra'ila, wasu malamai sun ce mahauta ne masu aikin fawa, cikinsu ne aka samu suka zaburo suka ansa kira Annabi Isa. Wasu sun ce mafarauta ne ko masu su ne, suna kamun kifi. Da Annabi Isa ya kira yana neman wanda za su taimaka mishi isar da saƙon Allah, sai suka zaburo suka zo suka ansa mishi. Da suka ansa, ba ca suka yi za mu taimaka maka, suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, masu taimakawa addinin Allah, masu taimakawa don a isar da saƙon Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah. Washhad bi anna muslimuna, ka shaida mu ɗin nan dukan mu na musulmi ne, mu ma musulmi ne baki ɗaya. Da haka za mu taimaka maka wajen isar da saƙon da ka zo kake so ka isar, mu za mu kama maka, mu za mu dafa maka, kuma ba za mu juya ma baya ba. Duk abin da kake buƙata a yi za mu yi don saƙon Allah ta'ala ya isa, don ka samu ka isar da saƙon da Allah yake so ka isa. Kaga Annabi Isa ya samu masu ƙarfafa masa gwiwa kenan. Shi ya sanya mafi darajar mutane a cikin mutanen Annabi Isa su ne alhawariyun. Ba wai wannan ba, a cikin al'umma kowane annabi mafiya darajar mutane a cikin wannan al'ummar su ne mabiya annabin, wanda suka yi imani tare da annabin, suka rayu tare da shi. Kuma za ka iske kowace al'umma tana alfahari da musulmanta na farko wanda suka yi imani so gasgata manzan da aka aika mata, suka lokaci ɗaya tare da shi. Wani malami yana cewa da aka cewa Yahudawa su waye mutane mafiya daraja a cikin addinin ku, to da in sun tashi za su ce maka sahabban Annabi Musa su suka fi kowa daraja. Da za ka ce wa Nasara su waye mafiya darajar mutane a cikin addinin ku, Za su ce ma hawariyawa na Annabi Isa. Ya ce amma abin kaico, da za ka ce wa ɗan Shi'a su waye mafiya sharrin mutane cikin addinin ku, sai ce masa sahabban manzan Allah. Shi kuma wurin su ne mafiya sharrin mutane. Amma habba Yahudi ya san mafiya darajar mutane addinin shi su ne wanda suka bi Annabi Musa farko. Habba Nasare ya san mafiya darajar mutane a cikin addinin su su ne da suka bi Annabi Isa. Amma dan Shi'a bai san mafiya darajar mutane su ne da suka yi zamani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa suke zama mafiya daraja, domin duk wani wanda ya sha wahala addini a cikin al'ummar ba kamar su. Yanzu a cikin mutanen Annabi Musa, wanda suka fi kowa shan wahala wajen yin addini, ai su ne mun da suka yi imani da Annabi Musa na farko, domin su ne suka gamu da wahala da Fir'auna, har sai da ƙyar suka samu suka tsere wa Fir'auna, sannan suka zo suka sha fama da sauran waɗanda ba su yi imani da su ba. Sahaba Annabi Isa, hawariyawa, su suka fi kowa shan wahala a cikin mutanen Annabi Isa. Saboda me? Saboda sun yi imanin sadda kowa ya ƙi imanin, sun yadda sadda kowa ya ƙi yaddar. Da haka sun rungume abincin yana da zafi. Wannan yasa wahalar da za su sha tafi wahalar da sauran mutane suke sha. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare yadda da su, sun sha wahalar da duk wani a duniya bai sha irin wahalar da suka sha wajen isar da saƙon Allah. Duk wani wanda ya sha wahala addini bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai sahabbai ba, domin duk wahalar da manzon Allah ya sha tare da sahabban ya sha ta. Duk inda ya taka ya je da sahabban ya taka. Duk inda aka sa dukiya, sahabban suka ba da dukiyar. Duk inda aka zubar da jini, jinin sahabban ne. Duk inda rayuwa ta salwanta, rayuwar sahabban ce. So babu wani wanda zai sha ko ya sha irin wahalar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka sha wajen isar da addinin nan da kai shi inda ya kai. Hasali ma da ba su sha wahalar da suka sha don addinin ya rayu ba, wataƙila ni da kai da addinin bai zo ba. Wannan wahalar da suka sha ita ta share wa addinin fage har ya zo inda muke yau muke bauta musu. Shi kan shi mai shi'ar da bai shi'ar ba, da sahabban ba su yi ƙoƙari ba, da addinin bai zo mai balle har ya lalace daga baya. Ƙoƙarinsa ne ma yasa har ya san musuluncin, har daga baya zo yake faɗa da su. So ba wani wanda ya sha wahala addini irin wacce suka sha. Wannan yasa ga gaba guda sai Allah ya masa tukuici da aljanna, munasaba ɗaya sai Allah ya masa tukuici da aljanna, saboda wahalar gwagwarmayar da ƙalubalen da ke cikin wannan matsayin ba karama bace ba. Yanzu ka diba mutanen da suka je yaƙin Badar. Manzo Allah yake ga kissar Hatib ibn Abi Balta'a, yake ga Umar dan Khattab shi baka san cewa Allah ya tsinkayi wanda suka je yaƙin Badar, ya ce ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku ba? Sadda yake faɗin wannan, wani zai ce kaji an yafe masu. Eh, amma duk da an yafe masu, Allah ya gafarta masu, ba ka da mutum ko ɗaya cikin su da ya ci gaba da aikata banna saboda an yafe mashi. Kokari suke kamar ma ba a yafe masu ba. Yaƙin Badar da aka je, mutum 313 ko da 15 zuwa da 19 suka yaƙi da mutum 1000. Kai ka san idan ba imani ba, abin da zai sa mutum ya tsaya. Bayan adadin kaɗan, su ba yaƙi suka fita ba kuma, da haka ba shirin yaƙi suka fita. Ashe ba mamaki irin wannan fagen in Allah ya ce duk wanda ya je ya gafarta mai, ya bashi aljanna. Bai'atul Ridwan da aka yi a shekara ta 6 bayan hijira, da manzo Allah ce duk wanda ya halarci wannan mubaya ba shi ba shiga wuta. Mutum 400,000 cikin sahabbai suka halarci wannan wurin. Mubaya ce aka yi ta mutuwa, ta ko a mutu ko a yi rai, kuma kowa ya dai wannan mubaya'ar. Da haka wannan tukuicin da Allah ya ba da, ya ba da shi ne akan aikin da ba ƙaramin aiki ba ne. To su kaɗai za ka ga ayyukan da suke yi wanda suka sa Allah yake ba su irin wannan sakamakon ba ƙananan ayyuka ba ne ba. Shi yasa ƙoƙarin su kuma ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba. Shi yasa kuma duk wanda ya biyo bayan su ba da kyakkyawar addu'a ba, to sai ya lalace, sai ya taɓe, sai ya bani ya lalace a rayuwar shi. Domin waɗancan bayan Allah, Allah yana kishin su. Bai yiwuwa habba Yahuda ya gane mafiya darajar mutanen cikin addinin shi su ne wanda suka tarayya da annabin shi. Ba nasare ya gane haka, a ce mutum ya rayu cikin al'umma bai gane mafiya darajar mutane a cikin al'umma su ne sahabbai ba. Duk labarin da ya ji na irin wahalar da sahabban suka sha, ɗauki ba daɗin da suka yi, Suka rabu da iyayensu, suka rabu da 'ya'yansu, suka rabu da dukiyarsu, suka rabu da rayuwarsu ma dan addinin ya kawo. Kuma wani ya zo ya zanna bai da aiki sai kin su, sai bata, sai zagin su, kuma Allah ya ƙyale shi ya zanna lafiya? Ba zai taɓa yiwa ba. Da haka mafiya darajar mutane a cikin addinin Annabi Isa su ne waɗannan hawariyawan, saboda Annabi Isa na shela yana neman ɗauki da agaji, suka ansa suka ce mu ne za mu taimaka wa addinin Allah, mun yi imani da Allah, ka shaida mu. Ba ma nan ba, ai sako suka bashi, ka shaida ko, to bari ma mu gaya wa Allah da kanmu. Sai suka ce rabbana, nan za a kaddara ya ta ni da'i, ma'ana ya rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mu mun yi imani da abin da ka saukar ga Annabi Isa alaihi salam kenan, mun yi imani, mun yadda, mun gaskata shi. Wattaba'na rasula, mun bi manzan da ka aiko. Wani manzan kenan? Annabi Isa alaihi salam. Mun yadda da shi, mun bi shi. Faktubna ma shahidin, ya Allah ka rubuta mu tare da sauran masu shaida, tare da masu shaida. Su waye ashahiduna a nan? Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce su ne al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ita ce su ne ashahiduna, li'annahu sayashhaduna ala al-umami qablahum. Al'ummar manzo Allah za ta ba da shaida ga al'ummin da suka gabata kafin ta. Fa kaifa idza ji'na bi kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. To ita al'ummar manzo Allah su ne ashahiduna din. Da haka suka ce ya Allah, mun yi imani ta da wannan manzon da ka aiwa, mun yi imani da kai da abin da ka saukar, mun bi manzon, ka rubuta mu tare da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ka rubuta mu tare da wanda suka yi imani da muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kaga wannan ya gwada kenan hawariyawan labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je masu kenan. Shi yasa har ma yanzu nan suke roƙo Allah cewa Allah ka rubuta mu tare da su cikin musulmi wanda suka imani da kai, domin a shahiduna a nan sun yi imani da manzo Allah, sun gaskata shi. Mu ma ka rubuta mu tare da su, su za su shaidi abin da sauran al'ummomi suka zo da shi, mu kuma mun yadda, mu ma haɗa mu tare da su, ka sa mu cikin layin wanda suka yi imani da abin da ka aiko Annabi Isa da shi. To bayan Annabi Isa kaga yanzu ya samu ƙwarin gwiwa, ya samu waɗanda suka yarda da shi, ya samu waɗanda suka gaskata shi. To yanzu me za a fara? To sai fito na fito kuma, sai ɗauki ba daɗi. Domin kamar yadda na gaya muku, makiya gaskiya ba kawai suna tsayawa a kan kin gaskiya kawai, a'a, bayan sun ƙi da gaskiya ba su gaskata ba, kuma za su iya ƙoƙari su yaƙe ta. Saboda me? Saboda in dai gaskiyar na motsawa to su suna da matsala, haka suke ci a su. Da haka za su yi ƙoƙarin su daƙile ta, su hana ta ta motsa, sai idan rana ta fito tafin hannu baya tare ta. Da haka ba wanda zai iya tare gaskiya, gaskiya ta bayyana a gaskiya, ko dai ya rungume gaskiya ya tsira ya rabauta, ko ya ƙi bin gaskiya ya lalace ya taɓe. Ita kuma gaskiya tana nan a gaskiyarta, babu radda gaskiya da bata za ta tabbata. Da zarar gaskiya ta zo to bata za ta kawo. Qul ja'a al-haqqu wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Da haka makiyin gaskiya kullum bayan ya ƙi binta kuma zai ƙoƙari ya yaƙe ta. To yanzu sai kulle kullen makircin ya za a yi da Annabi Isa. Shin barin shi za mu yi ci gaba da kira, kashe shi za mu yi, kore shi za mu yi daga garinsu? To za mu ji makircin da suka kulla mashi gobe insha Allah. Gobe an ce za mu zanna ko an ce akwai yiwuwar za a iya tashi da zaɓen kafin lokacin karatun ko babu. A wannan an ce kamar ka ƙarfe 12 zuwa 6, shi ya sanya kawai yanzu dai gobe za mu yi karatun mu kenan, kan mu zo a kore mu. To shi kenan, idan lahiya lau, in kuma ta biya ta canza daga baya, sai kowa ya yanayin da zai yiwu. Ni ma in ba ta zuwa ba zan zo ba insha Allah, in kuma ta zo lahiya lau za mu zo gobe insha Allah. Wanda muka faɗi daidai Allah ya lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.